Macen da take maka waɗannan abubuwan guda shida, to tabbas ta kamu da matsanancin son ka. In ma ƙawarka, abokiyar aikinka, ko kuma classmate ɗinka, kai ko kuma ‘'yar uwarka ce, kai ko ma wace ce. Idan har tana maka waɗannan abubuwan, to tabbas ta kamu da son ka. Maybe tana jin kunyarka ne sosai, ko kuma tana jin tsoron kada ta faɗa maka alaƙar da yake tsakanin ku ya yanke. Kuma za ta iya kasancewa kai ma kana son ta amma kana jin tsoron furta mata. To idan har ka ga waɗannan alamomin, mun baka satar amsa, ka je ka faɗa mata, za ka ga irin murnar da za ta yi. Ka daure ka mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawa. Mun gode. Na shida, satar kallonka. Muna satar kallon abu biyu ne kacal. Na farko, abin da yake matuƙar burge mu, sannan na biyu, abin da yake matuƙar bamu mamaki. Kuma duk sanda ka kama mai satar kallonka, za ka gane wanda yake maka a ciki. Na biyar, yin dariya. Babbar hanyar shiga zuciyar mutum shine yin dariya akan abin dariyarsa ko kuma saka shi dariya. So da dama za mu ba da abin dariya amma a ƙi yin dariyan, amma idan da akwai masoyiyarka a kusa, to so lallai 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 ita za ta yi dariya ko da abin bai kai a yi masa dariya ba. Na huɗu, tambaya akan rayuwar soyayyarka, kamar su: kana da budurwa, wacce irin mace kake son aura, yaushe za ka yi aure? Ko kuma ta ce, ai ni namiji dogo nake so idan kai dogo ne. Ko kuma ta ce, namiji mai gemu yana matuƙar burge ni idan har kana da shi. To fa abokina, akwai magana. Me zai hana ka mana like a wannan bidiyo ɗin? Mun gode. Na uku, ka yi haƙuri ko ka haƙura. Macen da take son ka za ta yana yawan baka haƙuri akan abin da ba laifinta ba, ko kuma abin bai kai ma a bada haƙuri ba, saboda ita a cikin zuciyarta abin yana matuƙar mata zafi idan har kana fushi, shi yasa za ta ringa baka haƙuri ko da laifin ku ɗan ƙanƙani ne. Kai ko da ita ce da laifi, za ka ga tana baka haƙuri saboda abin yana mata zafi, yana mata ciwo idan har kana fushi a cikin zuciyarta. Na biyu, ƙawayenta sun sani. Idan ka lura da ƙawayenta za ka gane, domin duk sanda suka ganka za ka ga suna junguran junansu suna dariya, sannan su kalle ta sai su kalle ka, saboda ba za ta iya ɓoye son ka ba, dole sai ta faɗa ma ƙawayenta. Na ɗaya, son ka san tana wajen. Duk macen da take son ka, idan har ta zo waje kai kuma hankalinka baya kanta, to za ta yi duk mai yiwuwa da ta jawo hankalinka zuwa kanta, kamar su yin magana da ƙarfi idan kuna da ɗan tazara da dai sauransu. Za ta yi dai duk abin da za ta yi ta jawo hankalinka zuwa gare ta. Idan ka ƙayatu da wannan bidiyo namu, ka daure ka yi sharing. Mun gode.